إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Juma'a bayan wani Alhamis, Alhamis 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1441 da 42, daidai da 29 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka ji ga mai gabatarwa, muna a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma na unguwar Rogo a birnin Sokoto, birnin Shehu. Muna fata Allah shi muna muwafaka, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kwana aya ta 4, za mu tashi ta shida, ta biyar insha Allah. Allah ya ce wallazina qutilu fi sabilillahi, sai mu ɗauko daga gare ta kenan ko walan yudilla a'malahum, sai ce sai hadihim ne za mu tashi ko.
سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah subhanahu wata'ala bayan umarni da ya bayar yadda za a yaƙi maƙiya Allah waɗanda suke hana ruwa gudu ga ci gaban addinin musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma su kafirai walau ya sha'u Allahu lan tasara minhum, ko mun ko fasara wannan jiya na je kaman ba mu yi shi ba. Eh, lalle sai mu faro wannan wa iza laqitum allazina kafaru.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Sayahdihim.
سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'iza laqitum allazina kafaru, to idan kun gamu da waɗanda suka kafirta a fagen fama kamar yadda ya gabata a jiya, fadarbar riqab, to ku sari wuya wuyaye, wato nan ne wurin da ya kamata ku kai musu hari domin a gama da su gaba ɗaya. Amma irin yanzu sai kuma A yi amfani da ina ne ya kamata a kai halbi, saboda lokaci yanzu kayan aiki sun canza. Hatta idza askhantumuhum, har idan kuka raunana su, fashuddul wasaq, to ku tsananta ɗauri, sai ku kakkama su a ɗaɗɗaure su. Fa imma mannan ba'd, to ko dai daga bayan hankali ya kwanta, ko a yi musu baiwa a yafe musu, tunda an kama su fursunonin yaƙi ko kaga duk ban fasara wannan bajiya. Wa imma fida'a, ko kuma su biya fansa, su biya kuɗi a sake su, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar. Duka wannan ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu daga ciki sun biya fansa, wasu sun biya kuɗi, wasu sun yi wani aiki. Wanda ya iya rubutu da karatu sai a tara mishi yara na musulmi ya koya musu, saboda bai da kuɗi sai ya fanshi kanshi da wannan aiki. Wayansu kuma an sake su kyauta, kamar yadda ya yi ma wannan surukin nashi Abul As ibn Rabi', bayan matar shi Zainab tana hannunsa da alkawalin zai turo ta gida. Hatta tada alharbu auzaraha, wato har yaƙi ta aji kayayyakinta, ma'ana har yaƙi ya wuce. Wannan malamai suka ce an ba imamul muslimin, shugaban musulmai, shi aka ba shi wannan dama bayan dogon saɓani da malamai suka yi akan cewa Allah ya ce fa imma mannan ba'du wa imma fida'a, ko dai a yi musu kyauta a sake su ko fansa. Bai ambaci kisa ba, bai ambaci bautarwa ba. Alhali idan aka kama mutane a wurin yaƙi, aka yi yaƙi aka ci nasara akan maƙiya, aka kaga ɗayan huɗu ne za a yi musu idan aka ci nasara a kansu: ko dai kashe su wayannan da aka kama ɗin, ko a bautar da su, ko a nemi su biya fansa, ko a yahe musu a sake su ba da kyauta ba, ba da kuɗi ba. Abu nawa kenan? Abu huɗu kenan. To sai Allah ya ambaci biyu a nan: hatta idza askhantumuhum fashuddul wasaq, har idan kun raunana su, kun kacaccala su, kun zubar da jinin na zubarwa, an jima na jimawa, an kashe na kashewa, to ku kama su da ɗauri, kuma ɗaurin a yi da gaske, kada a yi sako-sako da ɗauri yadda wani zai ji sauƙi ya gudu. Ba a sai ya gudu, sai aka ya zauna hannun musulmai. In ma za a sake shi kyauta, ya zan an ba shi alhorma ne aka sake shi, ya san ba shi ya kuce da kanshi ba. Shi yasa Allah ya koya muminai yadda za su yi ɗaurin ma a fashuddul wasaq. To sai ambaci fa in ma mannan ba'du wa in ma fida'a, ko a sake su a yahe musu ko su biya fansa. A nan sai bai faɗi abu nawa ba, abu biyu ba, bai ambaci kisa ba, bai ambaci bautar da su ba. Aka ce saboda abin da ya gabata ya yi nuni gare shi, domin ya ce fadarbar riqab, ko kaga akwai kisa a nan. Sannan da ya ce hatta idza askhantumuhum fashuddul wasaq, in aka daure ai kama za a je ga bautarwa ne. Don haka wasu sai suka ce eh, in dai aka kama fursunonin yaƙi a shari'ar musulunci, abu biyu nan da aka faɗa su kaɗai suka rage, tunda na kashewa an kashe kahin a kama su, wanda za a ɗaure an ɗaure ne bayan an kama su. Tunda ba a ambaci bautarwa ba, ba a ambaci kashewa ba, to shi babu shi. Wayansu kuma suka ce a'a, yana nan, shine magana mafi inganci, kuma ayan muhkama ce ba mansuha ba ce. Da akwai wanda suka ce an shafe ta, ta ba aiki, yanzu kawai sai dai kisa ko wanda abin da ya kama da haka. Don haka mafi inganci da insha Allah kisan na nan. Wato shi imam na musulmi sai ya duba ya ga mehi maslaha ga wayannan mutane da aka kama fursunonin yaƙi. Wanda aka gan shi da zafin kai, idan aka sake shi ko ya yi fansa ya biya aka sake shi, zai je ya ƙara ci gaba da ya ƙulla musulunci sheri, a raba shi da duniya, shi ya zama musulunci lahiya da ƙasa baki ɗaya. To a kashe shi a aika da shi, a huta da me, a raba mugu da rayuwar shi gaba ɗaya. Wanda kuma aka ga cewa yana da sauƙin hali, wanda yake shi yana ga alamar ma zai fahimci addini, to sai a ja hankalin shi da yahe mashi, a sake shi, kila zai je musulunta. Wanda kuma aka ga ai wannan masu kuɗi ne, Suna da kuɗin da za a amfana da su. To a yanka mai kuɗi masu tsada ya biya, gwamnatin musulunci ta ƙara samun shiri na jihadi da su maƙiya Allah nan gaba. To wannan shine malamai suka ce, kamar da al-Imam al-Qasimi ya faɗa a cikin tafsirinsa, Jamaluddin al-Qasimi rahimahullah, Mahasin ta'awil. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a yi. Hatta tada al-harbu awzaraha. Zalika, wannan bayani da ya gabata, walau ya sha'ullah, inda Allah ya so, lan tasara minhum, da ya yi maganinsu, da ya taimaki muminai a kansu, ba sai ma muminai su fito da makami ba. Inda Allah ya ga dama ya halakar da kafirai, ai ba zai buƙaci ma da sai halakar da su da kanshi, ba sai an zo da makami an yi sara in sara a wancan lokaci ba, har manzo Allah da sahabbai su sha wahala ba. Kuma ba irin a wannan lokaci ba sai an yi amfani da kayan zamani ba. Allah kawai da ya ce su mutu, mutuwa za su yi. Dama shi ke riƙe da numfashinsu, ashe sai ya ga dama ne ma za su rayu. To amma ya ƙyale ku ne, walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya yi haka ne don ya jaraba sashen ku da sashi. Ku mumine ku ɗanɗana jarabawa ta yaƙi da kafirai, wasu su samu shahada, wasu kuma su samu ganima, imman nasaru wa imman shahada. Su ma kafirai idan aka yi gwagwarmaya da su suka ɗanɗana azaba daga muminai, za su gane cewa wannan addinin yana da muhimmanci, tunda hawa suka ba da rayuwarsu a kan shi, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ali Nisa'i ce ko, in yamsaskum qarhun faqad massal qawm qarhun mithlu.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Zalimin. Allahu akbar. Allah ya ce wa mu'mina, in yamsaskum qarhun, idan wani miki ya same ku, kun ji rauni a wurin yaƙi, faqad massal qauma qarhun mithlu. Su ma wayancan kafiran su ma suna samun miki, suna samun rauni ko ba su samu? Yawa, in ma an kashe muku mutane, su ma an kashe musu nasu, tunda su suna yaƙi don kare shaidan, ku da ke yaƙi don kare addinin Allah, wa ya kamata ya yi ƙarhi? Masu yi don Allah. Saboda haka in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Sai Allah ya ce wa tilkal ayyam, wayannan kwanaki na nasara, nudawiluha bainan nas, muna jujjuya su tsakanin mutane, yawmun alaikum wa yawmun alaihim, yawmun lakum wa yawmun lahum. Wata rana mu'minai su ci nasara akan kafirai har su samu ganima, wanda yake shi yafi yawa. Wata rana kafiran su ci nasara akan mu'minai. Don me Allah yake yin haka? Wal ya'lam Allahu allazina amanu. Allah yana son ya san masu imanin gaskiya, domin mai imanin gaskiya ne kawai zai ba da ran shi je yana kallon bindiga irin yanzu, yana kallon bamabamai ana tayarwa, babu tabbace ya dawo da ran shi, ya je ya ba da ran shi saboda Allah, ko ya kashe ko a kashe shi. Wannan shi ke nuna mutum na da imani da gaske. Wannan yana cikin jarabawa da Allah subhanahu wataala ke wa mu'minai. Wal ya'lam Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Kuma dalilin da yasa Allah ya bari kuna yaƙi da kafirai, domin ya samu shahidai cikin ku, ku samu mutuwa da ta fi kowace mutuwa daraja da tsada ga mumini. Shine mutum ya mutu fagen fama. Da mutum ya mutu fagen fama fi sabilillah, ya je don Allah ba don wata manufa ta daban ba, kahin jinin shi guda na farko, ɗigo na farko na kai ƙasa, duk zunuban shi an yahi mashi, yan banda abu ɗaya. Menene? Bashi. Allah kiyaye. Wanda da ya yi shahada, jinin shi na ɗiga ƙasa, duk zunuban shi an yahe mashi, kuma nan take za a gwada mai gidan shi na aljanna. Saboda haka mutuwa ce mafi daraja. To Allah yana son a samu masu shahada cikin ku. Wal yattakhidha minkum shuhada, sai ce wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son azzalimai, su ne kafirai, bai son su. Saboda haka gwamma su ɗanɗana a hannunku a kashe su, su ko ita ce mutuwa mafi walakanci. Sun je faɗa da Allah da bayan Allah an kashe su, su ko su yi bakan mutuwa. Sai ce wal yumahisallahu allazina amanu Wa yamhaqal kafirin.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah yana yin haka don ya tsalkake masu imani. Jihadi na ƙara wanke imanin mutum da muminin kansa. Wa yamhaqal kafirin, kuma ya shafi kafirai, ya raunana su. Shine kamar wannan hatta idza askhantumuhum. Don haka idan aka fara jihadi, Allah ma bai son a yi saurin kama bayi, sai an lallasa su. Shi yasa ya ce a suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam: ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina al fil ard.
كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Ya ce ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra, ai bai dacewa ga wani annabi ya zama yana da fursunonin yaƙi hatta yuskhina fil ard, sai ya raunana maƙiya a ƙasa, ya yi musu jina-jina tukun sun gane cewa lalle muminai daga suke suke yi, sun gane cewa muminai suna da taimakon Allah, sun gane cewa addinin musulunci ba abin wasa da shi ba ne, ba abin shishige ba ne, ba abin lakuce mu hanci ba ne. Amma wasu kuma su sun hisan da an je kawai a samu ganima a dawo. Allah ya ce turiduna aradar duniya wallahu yuridu al-akhirah. An samu bambancin manufa. Shi Allah jihadin da ya kawo lahira yake son ku samu, ku kuma wayansu cikin ku suna son su samu duniya. Ka san da inda ake samun kwabo, naira, kuɗi, to Allah ya sauke. Dan adam wallahi sai an karantar da shi da yawa, sai an ɗora shi sosai, sai an goge zuciyar shi ta gogu da imani, sannan zai zaɓi lahira bisa ga duniya. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya.
تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Jama'a, wannan bayani fa na farko ake magana da su, mu'minin farko ake magana su ne fa wasu duniya take fisgansu a wurin jihadi. To daɗa balle yanzu son kuɗi, son duniya shi ya kai mutane, ya kai mu cikin bala'in da muke ciki yau. Mafi yawa an karkace, kowa kuɗi kawai yake so. Ko cikin aikin addini mafi yawan mutane dukiya ake so kawai. Alherin da Allah ya tanadar mu mutane wurin aikin Allah, da yawa wasu sun aje shi in dan shi ne wallahi ba su. Wallahi da yawa wa'insu in dai ba a samun kuɗi wurin aikin da suke na Allah ba za su yi ba. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ka shirya da mu, Allah ka tsalkake mu daga wannan sharrin haɗari. Babu laihi a samu duniya cikin aikin Allah, tunda ko wurin aikin hajji akwai samun duniya, Allah ya ce babu laihi. To amma ka tabbatar da kai saitin manufarka, kada ya zai ita ce manufarka wannan abu. Duk abin da kake samu ka aje shi, riba kafa ce, wani alheri ne da Allah ya kawo maka, kamar ganima ga wurin jihadi. In aka je jihadi aka ci nasara, ba ana samo ganima ba? To amma Allah ya hana ka yadda ita ce manufarka. Idan aka je hajji babu laihi ka yi kasuwanci ka dawo ka ci riba, amma kada ya zai ita ce manufarka. Saboda haka to haka nan wurin da'awa, aikin agaji, wa'azi, alarammanci, shugabanci na ƙungiya da sauran ayyukan alheri, kowa ya kyautata niyyarsa, ya zama manufar shi taimakon addinin Allah, ya ba da tashi gudunmawa ya samu lada. Ka fifita wannan abin bisa ga abin duniya. To Allah wannan kuma taimako ne daga gare shi, Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai kamata annabi ya ce ya kama fursunonin yaƙi ba sai an zubar da jini. Yasa da aka kama fursunonin yaƙi na Badar, nan ne aka zo ana shawara, to ya za a yi da su? Shi sai na Abubakar ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam shawara a karɓi kuɗi a sake su, tunda muna da buƙatar kuɗi, yanzu muka fara ba mu da ƙarfi. Shi ko sai na Umar ya ce a'a, a kakkashe su a rage mugun iri, yanzu muka fara, yanzu muka fara a rage mugun iri, mu san cewa wayan ga ba su nan mu ji da saura. Sai ko Allah ya saukar da wannan aya, sai ya goyi bayan ra'ayin sayyidina Umar, ya ce amma dai tunda ko riga kun yanke shawara haka, to a ja ta haka nan, amma dai a gyara gaba. To saboda haka a nan sai ce hatta idza askhantumuhum fashuddul wasaq fa imma mannan ba'd wa imma fida'an hatta tara al harbu awzaraha. Zalika, duk wannan abu da ake yi, gwagwarmayar da Allah ya bari kuna yi, ya bari ne don ku samu naku alheri na lahira da ganima da za ku samu. Walau ya sha Allah, da Allah ya ga dama, Lan tasara minhum, da ya maganin su ya lallasa su da kanshi, ya ɗauki mataki a kansu. Inda ya ce duk su mutu shikenan, a ya ce ma wasu haka nan ko akwai wanda suka hito su da yawa. Alam tara ila allazina kharaju.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah ya ce ba ga wasu mutane da annoba ta fada garin su suna ganin ana ta mutuwa, sai suka yi hijira su dubbai za su koma inda babu annoba don kar su mutu. Sun fito sai Allah ya ce ta duk mutu, duk suka mutu. Mutu kawai. To mutu da shi da halbin bindiga wahi sauri, ai kaga mutu ya fi ƙarfi. To Allah na nan da mutu shi har yanzu, wallahi har gobe. Duk sanda ya ga dama cewa ku mutu, mutuwa za ku yi. Duk shegantakar da aka bari mutane na ta yi, Allah ya ƙyale su ne dan gidan jarabawa ake. Kowa ya ɗibi rabon shi. Mai rabon alheri ya yi aikin alheri zai gani, mai rabon sheri ya yi ta aikin sheri zai gani. Bayan sun mutu kaf, su duba-duban su duk suka mutu. Sun ma ahayahum, sannan ce ta kuma ku tashi. Sai suka tashi, kowa sai na kallon wani, a an mutu an dawo kenan. To hukuma ku zauna. Allah bai yarda ana annoba ka gudu ba. In ana annoba a wuri bai son a gudu, ka dai haƙuri nan ka zauna, wanda kuma bai ciki kada ya zo wurin. To daga nan sai ya zama darasi. Saboda haka duk ko walau sha Allahu lan tasara minhum, inda Allah ya ga dama da ba sai an yaƙi ba, da sai ya ɗauki mataki akan kafirai yayi abin da ya ga dama da su. Duk makamanan da suke ji da shi na nukiliya da sauransu masu ƙare dangi, duk sai Allah ya hana su aiki. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd, amma Allah yana bari kuna yaƙi ne don ya jarabta sashen ku da sashe. Mumini yayi don Allah, shi ko kafiri yayi don shaidan. Sai a gani da mai yi ma Allah da mai yi ma shaidan wakacin nasara. Wal aqibatu kuma littaqwa ko lil muttaqin. Sai Allah ya ce wallazina qutilu fi sabilillah, kaga wal yattakhiza minkum shuhada kenan. Wayanda aka kashe don Allah suka yi shahada, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai bata aikin su ba, aikin su karbabbe ne, su kan sai mutuwa mai tsada. Allah ya ce sai hadihim, zai shiryar da su zuwa ga masaukansu na aljanna. Wa yuslihu balahum, kuma ya gyara sha'aninsu. Allah haka ya masa alƙawari. Allah ya faɗa a cikin suratul Yunus ko innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Ƙarshe.
وآخر دعواهم أن
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Idan aka je alkiyama, wanda suka yi gwagwarmayan nan suka tsaya suka dage don Allah, Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum. Akwai sai na dinan kuwa yahdihim rabbuhum bi imanihim. Allah yana shiryar da su da imaninsu, sai su gane gidajensu. Duk mumini ya tashi zuwa aljanna ba sai wani ya gwada mishi gidan shi ba, kowa direct zai wuce ya gane gidan shi. Yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha, abin da suke kira a cikin aljanna, subhanakallahum wa tahiyyatuhum, gaisuwa su kuma assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tsakanin suna majuna sallama, suna majuna barka. Tsakanin su da mala'iku da suke tarbon su ko rakiyar su suna majuna sallama. Ƙarshen magana su alhamdulillahi rabbil alamin. Mun shiga aljanna mun zauna, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka kai mu ka ba mu, muna fatan mu shiga in Allah ya so, insha Allah. Kamar sakatare ke ta insha Allah sai mun shige ta insha Allah.
Allah ka ba mu. Saboda haka ya ce sai yahdihim rabbuhum, Allah zai shiryar da su, zai gwada musu gidajensu su wuce gidajen gidan aljanna, kuma faɗi gare shi, bai da matsala, babu takura. Wa yuslihu balahum, sai ce wa yudkhiluhumul janna, kuma ya shigar da su aljanna. Arrafaha lahum, ka gani ya sanar da ita gare su, ya gwada musu. Saboda haka ba su da matsala. Allah ka ba mu. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Wannan arrafaha lahum yana ɗaukan a nan duniya. A nan duniya Allah ya bayyana wa muminai matsayin aljanna. Ayoyi da yawa, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun gaya mana ni'imomin da ke ciki, daga ciki har gashi yanzu mun ambata ko. To wannan kaga yana ciki. Sannan kuma a lahiran ma yana ɗaukan arrafa halahum, kamar yadda ya gabata, ya hadihim rabbuhum bi imanihim. Allah ya sa mu dace. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, in tansurullah, in kun taimaki Allah. Allah na buƙatar taimako? Ba dan ya kasa ba. Allah yana kira a taimaki addinin shi, a yi mai hidima, domin shi yake da kayan shi, shi ke da addinin shi. Mu ɗin nan duk kayan shi ne. Menene taimakon Allah da za mu yi? Shine mu yaɗa addinin nan, mu shiga da'awa. Shi kansa jihadi wani wasila ne cikin wasa'ilud da'awa, hanya ce cikin hanyoyin da'awa. Kamar karantarwa, in kai Allah ya taimake ka da ilimi, ka dage wajen karantarwa, wanda wani jihadi ne shi ma babba. Ka yi ilimi, ka san ƙur'ani misali, ka san sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san tauhidi. Shi ne jihadin farko da ake son kowane mumini ya yi, al'ilmu. Ka san Allah, ka san manzansa, ka san addinin musulunci. Sannan al'amal, ka yi aiki da shi, ka dage ka yi aiki da abin da ka sani. Sannan adda'awatu ilai, ka shiga da'awa, kana karantar da bayan Allah abin da ka sani, ko da kuɗi ko ba da kuɗi ba, ka dage ka koyar da addinin musulunci. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ka dage, wannan ya cikin in tansurullah. Mutum nawa ka karantar da abin da ka sani? An goku mutum nawa ka fahimtar da su? A masallacin ku so nawa ka yi nasiha? Mutum nawa suka fahimta? Wace hanya ka bi wajen kiran wani ya shigo musulunci? Mutum nawa ya taɓa musulunta sanadinka? In tansurullaha yansurkum. Idan mulki Allah ya hore maka, ka yi amfani da mulkinka wajen ƙara addinin musulunci gaba. Wayannan hanyoyin na karantarwa, na wa'azantarwa, na yadawa, me kai a ciki? Ina jin daɗi abin da nake ji a gidajen rediyo, FM rediyo na Sokoto ɗin nan, yadda za ka ji an ce wane ya ɗauki nauyin shiri kaza, wane gwamnatin jiha, wane ɗan siyasa kaza, wane basarake kaza, wane ɗan kasuwa kaza, shi ya ɗauki wannan nauyi. Sai ka ji an ce don me? Don ya ba da nashi gudunmawa wajen yaɗa addinin musulunci. Ban sani ba su yan gidan rediyo ko suka shirya wannan kalma ko kuwa wanda suke kaiwa, amma dai sai hikima wallahi. Kowanne sai aka ce yayi don ya ba da nashi gudunmawa wajen yada addinin musulunci. Kenan kaga ana saitin manufan mutane. Wannan kalma tana da kyau, ana ƙara saitin manufan mutane. Duk wanda zai ɗauki nauyin karatu a sa gidan rediyo, to ya sa niyyar shi ma yana ba da nashi gudunmawa ne don yaɗa addinin Allah. Ƙarshe ya samu me? Shi ma ya samu yardan Allah. Saboda haka in za su ƙara sai su ƙara da wannan, ya ba da nashi gudunmawa don yaɗa addinin Allah, don shi ma ya samu yardan Allah. To amma ba a sa ba, kai ka sa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. To kai ma in kai haka, nasarta Allah, ka taimaki Allah. Allah ya halicce ka, ya ce ka taimaka, ka taimaka. To shi ko shi ma Allah zai maka me? Yansurkum, zai taimake ku. Me ya buƙatar ka a duniya? Kana da buƙatoci da yawa. To ka taimaki addinin Allah, shi ma sai ya taimake ka. Ai ana tawassuli da aikin alheri ko ana tawassuli da sunayen Allah ko siffofin Allah ko aikin da aka yi don Allah. Wannan ya halatta, shine tawassuli wanda sunna ta yarda da shi. Ba tawassuli irin wancan a ji ana kiran wane don Allah dan darajar wane, a'a. Allah dan kubba da zati, a'a. Allah dan kabare shehu, a'a. Ko.
Kowane shehu ne ba a roƙon Allah don kabarin shi. Ai ko don annabi ba a cewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shi kowa daraja. To shi ma bai yadda ka ce don shi Allah shi ma kaza ba. Amma kana iya cewa don son annabi. Tunda shi son annabi ibada ce gare ka. Saboda haka ana tawassuli da ibada, aikin alherin da kai, azumin nan da ake cikin zafin rana, ka roƙi Allah, Allah don wannan azumin da muke yi, Allah ka taimake mu ka biya mu da buƙata. Duk wannan ya halatta. To saboda haka ayyukan alkhairi ga sunan da yawa wanda Allah yake son a yi don ƙara yada addinin shi, a kai shi inda bai kai ba, inda ya kai a karantar da mutane. In kuka taimaka ta kowace fuska da Allah ya hore maka, yansurkum, zai taimake ku. Muna neman taimako ko ba mu nema? To mu dage, Allah ya taimake mu. Wa yusabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da kafafuwanku su tsaya. Ba ana buƙatar istiqama ba? To istiqaman nan ana samun ta ta hanyar taimakon addinin Allah jama'a. Raunin imanin ga da muke fama da shi, in muna son mu samu mai ƙarfi shine wa yusabbit aqdamakum, to mu taimaki addinin Allah, mu yada addinin Allah ta hanyoyi daban-daban da muke iyawa. Ka samu wani ɗalibi haziki, in kana bin cikin malamai masu karantarwa za ka sami irinsu, ka ɗauki nauyin su je su ɗayo karatu wani wuri inda ake ƙara samun zurfin ilimi. Ka ɗauki nauyinsu, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka biya musu kuɗin makaranta har su gama. Masu haddan ƙur'ani, ga wurare nan santa-santa na tahfizul ƙur'an, ka ɗauki nauyin wasu ɗalibai su haddace ƙur'ani da taimakonka, ka taimaki addinin Allah. Yanzu haka mu can a garinmu akwai wani yaro, muna ina kafa misali da shi sosai. Yaro a Rijau yake, kawai shi sai ya zo ya ga in aka zo wa'azi a garinsu, sai ya ga malami ya hau mimbari da alaramma. Kawai duk inda aka taɓo aya, kawai alaramma sai ya kawo, kamar yadda muke a halin yanzu. Duk inda aka taɓo aya cikin Ƙur'ani ko ina alaramma kawowa yake yi. Ya ce kai, wata rana kawai suna hira da wani shi shugaban ƙungiya na local government din. Shi dai wallahi ba abin da yake so a ran shi kamar ya ga Allah ya kai shi ya ba shi yana hawan mimbari, shi ma ana kawo ayoyi yana jawowa. Ya ga dai ya haddace Qur'ani yana jawo ayoyi ga malami ana fassarawa. Wallahi bawan Allah nan shugaban nan da ya ce to shi ko yayi mai alƙawali zai ɗauki nauyin shi, ya kawo shi makarantar mu ta hadda Ubay bin Ka'ab da tahfizul Qur'an. Yaron ina gaya maka shekara 1 zuwa 2 ya haddace Qur'ani. Yanzu shi ma ya koya, an ɗauke shi makaranta yana koyar da hadda. Wallahi to kaga irin wannan ya taimaka ko bai taimaka ba? Ya taimaki addinin Allah. To irin wannan ayyuka in Allah ya ce in kuna yin su, na farko zai taimake ku addinin ku da duniyar ku. Wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da ƙafa cikin addinin musulunci ta tsaya da kyau, ka samu istiqama, ba za ka samu talalabiya ba insha Allah har mutuwarka. To a shigo a taimaki addini, Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce mi?
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah ya ce wallazina kafaru, su ko wanda suka kafirta, su ba batun taimakon addini suka yi ba, su rusa ma addinin suke yi. Fa ta'asal lahum, halaka ta tabbata gare su. Wa adalla a'malahum, kuma aikin su ya ɓaci. Wanda duk bai imani ba, duk yadda yayi wurin aikin alheri, wallahi akwai kafiran da suke aikin alheri na jin kai da yawa, kuɗi suke ɓatawa masu yawa, amma wallahi aikin banza ne. Allah ya ce duk aikin nan da suka yi Allah bai so. Don aikin alheri bai yiwa sai da me? Sai da imani. Sai ka yi imani sannan ka yi aikin alheri. Wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in musulunta ko in shiga yaƙi an gama in musulunta? Manzo Allah ya ce aslim summa qatil, musulunta tukuna sannan ka yi yaƙi. Wai shi ya ce au qatilu am aslim, in fara yaƙi ko in zo musulunta? Ya ce a'a, shiga musuluncin tukun sannan ka yi yaƙi. Saboda haka da wani zai ga sha'awa azumin nan da musulmi ke yi, ya ga yadda suke yi, ya ji romun da ke cike, ce kai shi ma dai bari ya gwada, yana can waje. Sai ka ce mishi me? A'a, shigo tukun sannan ka yi azumi in dai kana son ka samu lada. Saboda haka azumi bai yiwa sai ga mai imani, sallah ba ta karbuwa sai da imani, sadaka ba ta karbuwa sai da imani.
Duk yadda ka yi jinƙai, in baka da imani, in Allah ya maka wani abu, to akwai abin da zai maka. Zai iya buɗe maka a nan duniya ka ɗan ci abin da zaka ci. In kai ɗan kasuwa ne, baka da imani, amma kana taimakon masu rauni, kana ciyar da masu yunwa, kana ɗaukar nauyin marasa lahiya zuwa asibiti, kamar yadda su kafiran duniya suke yi, suna da wato hanyoyi na jinƙai da suke yi, to sai Allah ya buɗa musu duniya su ƙara samu. An fahimta ko? Sai Allah ya ƙara musu, bunƙasa musu kasuwancinsu, domin alheri bai faɗuwa ƙasa banza, kamar yadda Bahaushe ke cewa. To zai iya ba su abin da suke so a nan duniya, amma ya je lahira kan wallahi komi ba su samu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin.
إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce haka ne, mun tunkari duk abin da suka aikata na aiki, muka maishe shi toka, ƙura mai abin shekewa. Amma an tashi kan za su ga aikin tuli. An yi ambaliya wuri kaza, an yi samu girgizar ƙasa wuri kaza, sun kai jinƙan abinci da magani da likitoci, aka yi taiwa mutane aiki har suka samu kwanciyar hankali, suka yi musu wuraren zama da kuɗinsu. To za su ga aikin tuli, sai Allah ya sa iska ya zo duk ya kwashe shi ya sheke shi. A ce to ga aikin kukan inda kun yi imani, amma tun da ba ku da imani, bari ku ga yadda za a yi da shi, sai ya sheke. Kun riga kun canya, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun canya daɗin ku a duniya da kuka yi can muka biya ku, nan kan ba ku da komi. Don haka imani na da tsada ko bai da tsada? Imani shine abin da ke da tsada kuwa. Zalika bi annahum karihu.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika, abin da yasa aikin sai ya lalace, bi annahum, domin su, karihu ma anzalallah, su kafirai kenan, sun kyamaci abin da Allah ya saukar na Qur'ani. Qur'ani, inda kafiran duniya sun sani, ba su da abin da ya kamata su fahimta kamar Qur'ani, domin shine zai ƙara haska musu yadda za su rayu a duniya. Binciken da suke yi su ƙara gano shi da kyau kuma su ci albarkashi duniya da lahira. Amma sai suka watsar da Qur'ani. Karihu ma anzalallah, sun ƙi abin da Allah ya saukar. Ba abin da kafiran duniya suke ƙi yau kamar a ce Qur'ani ya yi daidai. Su kullum son suka yi su ƙure shi, sun kasa canza shi, ya gagare su. To wurin kuma karantarwa shi suna su daƙile ta, amma ina, Allah ya ƙi, ba tasu ba insha Allah. Sai ya rinjayar da wannan addini ko da ba su so. Karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum, sai Allah ya rusa ayyukansu. Saboda haka ba su da komi a wurin Allah, babu ajiya, ba su da zabowa a can, ba rizab a wurinsu. Yana nan, duk abin da suka yi yana nan, ya ƙare. Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Allah ya ce afalam yasiru fil ard, shin ba su yawo ba ne cikin ƙasa su masu kafirce mu Qur'ani? Fa yanzuru, su gani, kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yadda ƙarshen wanda suka zo gabanin su sai kasance. Kahiran da suka riga su sun sha da daɗi da suka ƙi littafin Allah, da suka yi faɗa da annabin Allah, da suka yi faɗa da muminai, da suka yi ƙoƙarin danne addinin Allah, irin mutanen Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Hudu, Annabi Salih. Halan ba su ga gidajensu ba ne, ga can akwai sauran kufayi har yanzu wurin na nan. Ku je Misira mana ku gani, gawa Fir'auna na nan. Afalam yasiru fil ard, halan ba su je Misira ba su ga yadda aka kare da Fir'auna, har yanzu gawa na nan. Yanzu ma ba sai ka je Misira ba, a waya kama sai ka ga gawar Fir'auna. Allah ya batta dan ya zama aya, ya zama abin lura. Allazina min qablihi, ya ce dammara Allahu alaihim, dammara Allahu alaihim. Ai lafazin ma kawai da kaji ba daɗi, kamar fa damdama. Dammara Allahu alaihim, Allah ya dammara su, ya darkake su, ya gama da su. Walil kafirina amsaluha, kuma duk kafirai suna da irin wannan alƙawalin. Duk wanda ya ja da Allah, wallahi Allah zai dammara shi. Allah ya kare mu daga faɗa da shi. Na'am.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن
Zalika, wannan halakawa da ya ma wa'ancan, yayi ma kuma na bayan su alƙawali, bi anna Allah, domin Allah, maulal ladzina amanu, shine mai taimakon masu imani ko da yaushe, fi kulli zamanin wa makanin, a kowane zamani, a kowane wuri, wanda suka tsaya ma Allah, Allah na tare da su. In tansurullah, dama ya ce, yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wallazina kafaru, su ko wanda suka kafirta, la maula lahum, ba su da majibinci, ba su da mai taimako. Duk abin da suka dogara da shi shirme ne, banza ne. In sun dogara da gumaka, gumakansu ba sa yi. In sun dogara da wani bawa cikin bayan Allah, ba su iya musu komi. In sun dogara da ƙarfinsu, ƙarfin na Allah ne, na Allah kuma ya fi nasu. Saboda haka wannan abin da ya faru a yaƙin Uhud, wanda Allah ya jarabci muminai suka saba ma tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su a kai, sai suka samu faɗuwa. Kafirai suka biyo musu ta baya, suka ci su da yaƙi. To bayan an kashe mutum musulmi 70, amma Allah ya sa ba su kama kowa ba, har sai ya tsammanin ba sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi kuma Allah ya tsare abin shi, da shi da wayan sahabbai suka koma gefe, su kuma kafiran suna can gefe. Sai ɗaya daga cikinsu ya hau dutse ya kama kira, afikun Muhammad, Muhammad na nan cikin ku musulmi da suka rage, akwai Muhammad na nan, yana nan da rai kuwa? Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya maimaita maimaita, ji shiru, ya ce aha, an gama da shi. Kaje wata hikima ce. Sai ce Abubakar na nan? Ya ce ku ƙyale shi. Umar na nan? Aka ce a ƙyale shi. Ya lissaho zarata wayanda yake su ne idon musulunci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce aha, o'ul Hubal, o'ul Hubal, o'ul Hubal. Sai kama rawar daɗi, aha, gunki Hubal, ƙara ɗaukaka, gunki Hubal, ƙara ɗaukaka, aikin ka yayi daidai, aikin ka yayi kyau. Nan sai manzo Allah ya ce ku ba shi ansa, ku ba shi ansa. Tunda ya daga ya ɗauka kalmar shirka, nan kan ba a kyalewa. Sai ce ku ce musu qulu lahum lana maula wala maula lakum. Ku gaya mushi, su gaya mai cewa mu muna da mai taimakon mu, Allah yana nan, ku ko ba ku da mai taimakon ku, shirme kuka riƙe. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lakum. A ƙarshe ce ku gaya mai wayannan da ka faɗa Allah ya bar su, kuma kana ji kana gani suna nan har iyakar rayuwarka. Annabi na nan, Abubakar na nan, Umar na nan, wayannan da kalli su hadu Allah ya ba su suna nan. Amma su can da aka je Badar fa an gama da ire-iren su, su Abu Jahal, Abu Lahab, an gama da su, ru'usul kufri din, a'immatul kufur, an gama da su. Saboda haka wannan babban abin alfahari ne ga masu imani, mu riƙe wannan. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu. Shi su mu'mini suna da maula, shine Allah. Duk abin da muke in dai akan imani ne, to wallahi muna da gatanci, Allah ne gatan mu. Amma duk masu faɗa da mu a duniya yau ba su da maula. Duk abin da aka riƙa ba Allah ba, wallahi mai rauni ne, bai isa ya zama maula ba, sai dai in maulan wa'incan ne. Kaga wasu na ɗaukowa ne maulansu, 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 maulansu. Duk wani maula bai isa ba, Allah ne maula. Allah sa mu dace. Inda aka koma ta wajen luga, eh, akwai maula, abokin soyayya, to amma ta zan bisa ga shari'a, ba a ɗauke shi Allah ba, ba a ɗauke shi abin dogara ba. Amma inda wanda za a dogara da shi ne, duk wanda yake da wani maula wanda ba Allah ba, to yana layin kafirai ne kawai. Amma in dai kai mumini ne, to Allah shine maulanka, kaka dogara da kowa sai Allah. Sai Allah ya ce
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allahu akbar. Inna Allah yudkhilu allazina amanu, lalle Allah yana shigar da masu imani aljanna. Imanin kawai za a yi, wa amilu salihat, kuma wanda suka yi ayyuka nagari, sun gyara aqidar su ba shirka, Sannan sun dage wajen ibada Allah subhanahu wa ta'ala, tsare farilla, sannan kuma sun dage wajen tsare gaskiya wajen mu'amala, ba zalunci. Sun yi haƙuri, sun bi Allah, sun nisanci ayyukan ɓarna, dukkan nau'ukan ɓarna sun nisance ta. To su ne suka riƙa wannan abubuwa, aminu amanu wa amilu salihat. Me alƙawalin da Allah ya musu? Allah yana shigar da su jannat, aljannoni. Aljanna, jannatin jami'i ne na janna. Aljannatu gona ce ake nufi aljanna, wuri ne mai lambu wanda akwai gida ciki, akwai komai da komai a cikin shi. Tajari min tahtiha al-anhar, wannan jannati din ƙoramun nan suna gudana a ƙarƙashi, wanda nan gaba kaɗan za mu zo mu ji wannan ƙoramu guda huɗu, wanda yake ba a wahalar gina bohol. Yau ya ake ciki da matsalar ruwa? Eh, ana fama da matsalar ruwa. In kana ji da bohol, bohol ɗin ruwa su ƙare, ka murɗa soma, ka murɗa soma, ba abin da za ta jawo balle ta kawo waje. In kana da kwakwara ma ta zo ta ƙahe, sai dai kuma Allah ya kawo ruwan sama sannan a ji sauƙi. Duniya kenan, duk yadda kake da gida wata rana za ka iya samun matsala, amma in ka shiga aljanna kan wallahi matsala ta ƙare. Komi famfo ne, ba irin wannan namu mai daƙilewa ba, famfo na Allah, na Allah wanda yake bai yankewa ko yaushe. Ukuluha da'imun wa dhilluha, duk abincinta dawwamamme ne, inuwarta dawwamamma ce, ruwa, giya, madara, zuma, komi da'iman da'iman bai yankewa. Kun ba irin na duniya ba ne wanda ya hito cikin wata matsala. Allah dai ya ba mu aljanna. Yadkhilu allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wallazina kafaru, amma su ko wayanda suka kafirce, yatamatta'una, suna rayuwa duniya suna jin daɗin su, domin babu doka. In an kwanta sai an ga dama a tashi, in aka hito sai an ga dama a koma gida. Babu wani abun da ake cewa wannan haramun ne, wannan halal ne. Komi sun halatta ma kansu, suna abin da suka ga dama, tsakanin maza da mata, tsakanin iyaye, ga sunan. Sai ga wani ma jima'i da uwar shi, kafiri. Sun ɗauki jima'i wata kwalama ce ma, ko da uwa ana yi, da yawa akwai masu yi. Saboda haka su ya tamatta'una, ya tamatta'una, suna jin daɗin duniya yadda suka ga dama. Akwai wani ɗan jarida da yake ba labarin wata ƙasa, wata ƙasa yake ba labari, can yake, daga can yake hira ma aka sa, ɗan Najeriya ne, yake ta faɗin abin da suke ma talakawansu na jin daɗi. Ya ce sai dai matsala guda, duk abin da ake shiga ɗaki a yi da namiji da mace, to ana yin shi kan titi. Ka ji wata hikima da yasa ya dunkule maganan nan, kai je kai ta lissahi. Duk abin da ake shigewa ɗaki da namiji da mace a yi, ya ce wallahi gaban mutane kan titi suna yi shi, cikin jirgin ƙasa ana yi, cikin mota ana yi, duk inda suke mu'amala ko ina, kawai da masoyi da masoyiya, da inda suka haɗu suna so, nan gaban mutane za su yi abinsu. Cikin alamun tashi kiyama. Saboda haka ka gani iyakar jin daɗi kenan. Ta yatamatta'una, suna jin daɗin su yadda suke so. Wa ya'kuluna, suna cin abinci kam, su ci abin da suke so, su sha abin da suke so. Kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci. Rayuwar dabbobi kawai kenan ko? A to bunsuru da akuya ina suna saka yawa? Jaki da jakawa, kare da karyawa, rago da tunkiya, sa da sanuwa, doki da godiya, raƙumi da raƙuma, duk ba a saka yawa. Yaya su kaza da zakara? Nan da ma za a yi a wuce gaban kowa ana yi da ɗiya da 'ya'ya da komi. To rayuwar da suke yi kenan, kamata a kulul an'am. To sai Allah ya ce wannaru masa wallahu, wuta ce makomarsu. Za su ji daɗin su duniya, da sun je lahira sai a ce azhabtum dayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Daɗi kan in dai daɗi ne kun ci shi kun gama a duniya, a yanzu kam wallahi azaba ce har abada. To ina amfanin kafirci? Ina ƙarkon shi? Bai da ƙarko. Allah kare mu da kafirci. Na'am.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتكم
Akwai tambayoyi ko?
أهلكناهم فلا ناصر لهم.
To alaran mu kwana nan wajen sakamakon mu'minai da sakamakon kafirai, sai mu je kowa ya zaɓi abin da yake so. Wanne muke so? Inna Allah yadkhulu allazina amanu wa amilu salihati jannat. Aljanna nan muke so, Allah ka ba mu. Duk abin da zai kai mu kusa ga kafirci, Allah ka raba mu da shi. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A wannan baiwar Allah tana cewa zamantakewa tsakanin miji da mata, sai kasance ɗansu baya da lafiya, ita matar ta damu domin lafiyar yaro, kuma an rubuta magani kenan kai shi asibiti, amma sai miji ya yi ko oho. Shin tana da daman ta zabgi wani abu cikin abin da miji ya mallaka ta sai ma ɗansu magani?
Ko ta ɗauka?
Eh, ta ɗauka, eh.
Now, to alal haƙiƙa wannan abin da yawa yana faruwa a gidajen wasu magidanta. Sai ka ga wani abin da yake wajibi bai damu da shi ba. Wani da ya auri mace ta ɗan kwana biyu, sai ya ga kamar kawai ba dole ne ya kula da ita ba, ko kuma 'ya'yan da ya haifa bai damu da su ba. To wannan fa ya saba ma rayuwar mumini. Mumini kuma na jin sakamakon da Allah yake bayarwa. To wurin yana daga cikin aikin alheri ciyar da iyalinka, kula da lafiyarsu. Saboda haka wannan nauyi naka ne, kuma idan baka yi ba, ya halatta ita matarka ta ɗauki abunka daidai wannan buƙata ta je ta yi wannan buƙata, ya halatta. Saboda hadisin Hindu zaujatu Abi Sufyan, ko Hindu mata Abu Sufyan, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin na akwai irinsu. Ta kawo kuka ta ce mijinta baya bata abin da ke isata da ita da iyalinta, sai in ta ɗiba bai sani ba. Sai ce khuzi ma ya kafiki wa waladiki bil ma'ruf, ke ɗauki abin da zai ishe ki da ke da 'ya'yanki yanda ya kamata, kake wuce wuri. Don haka in dai abin za ta kai neman lahiya ne ko abinci wanda yake ya zama lalura, to wannan babu laifi in ya zan yaƙi kuma an mishi yadda ya kamata bai yi ba. Da fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa. Na'am.
To tambaya ta gaba yana magana game da shiga ruwa su shiga ga kunnen mutum, kamar an watsa mutum ruwa ko kuma Ko ga gulbi a ya luta ruwa cikin kunne.
yana azumi.
Wanda kuma riga ta wani sai kara nuna abin da ya shafi allura, maganin ciwon ido da makamantansu.
Na'am, duka dai wayannan abubuwa ba su kare azumi. Ko an watsa mutum ruwa sun shiga kunni, ko sun bi ta ido, ko sun bi ta hanci, duka wannan baya bata mutum azumi. Malamai suna cewa ko ya kai ko ya ji shi ga makoshi, ba zai zama ya bata mishi azumi ba, saboda bai bi ta hanyar cin abinci ba, kuma ya zama kuskure ne. Kuma da abin da ya biyo ta hanyar kuskure, Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Saboda haka wannan sai dai a yi ƙoƙarin kiyayewa gwargwadon iko dan ya zama uzuri ne, kuma ka a yi ganganci, ka a yi ganganci. Ita ma allura in dai ta rashin lahiya ce ba laihi, ba ta bata azumi. Sai dai in ta abinci ce wadda in aka yi za ta zama matsayin abinci kamar ƙarin ruwa, to wannan shi kan in ta kai za a ƙara ruwa, to sai a aje azumi, bayan sallah sai a rama. Yawa maganin ciwon ido ko kwalli, duk wannan bai bata azumi. Allah ya sa mu dace. Magana mafi inganci.
Masha Allah, barakallah.
دابر الفرائنة والمتمردين. نسألك اللهم نزول بطشك الشديد وهلول قهرك المجيد بكل جبار عنيد وشيطان مريد، وبكل من ظلمنا وهاربنا وبارزنا وقاتلنا، وبكل من ظلمنا وهاربنا وبارزنا وقاتلنا، وبعث اللهم قهر أعدائنا بقهرك يا قاهر يا قادر يا غالب يا قهار. انتقم اللهم انتقم بانتقامك يا منتقم يا متكبر يا مذل يا متين. أهلك أعداءنا بقهرك يا مهلك يا مخيط يا مخذل يا مميت يا شديد يا مؤخر يا آخر يا مانع يا مانع يا سريع يا قريب يا مجيب يا دافع يا قدوس يا والي يا وارث يا وكيل يا عظيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهذنهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم فرق جمعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.